Ya kai ɗan uwa, na rantse maka da Allah ni ba zan iya dangana ba, domin ba zai yiwu a ce na daɗe ina dakon soyayya a zuciyata ba yarinya ta zo ta yi aure ta bar ni ba.
Haƙiƙa ko dangana ta zama maka dole, domin ka san da cewa ja da wanda Allah ya ba saɓo yake zama. Tun farko kai ka san da cewa Halima ƙanwar manya ba ajinka ba ce ka dage, to yanzu wanda ya fi kasance zaɓinta shine ta samu, Abdulrahim, don haka sai ka kula.
Tun farko kai na san ba masoyina ba ne kai. Idan har kana cewa ni ba ajin Halima ƙanwar manya ne ba, kada ka manta ni ne masoyinta na farko. Tun muna 'yan yara muke tare da ita, ana ce mini ɗan dammu na Halima. Yanzu kuma za ka zo min da wani zancen banza ka ce wai wani ya fi ni a gurinta, wannan zancen sam bai yi ba. Lallai kuwa ba shakka kai ɗan dammu ne. Tabbas ka ansa sunanka ɗan dammu, domin idan ba da kake ɗan dammu ba, ba za ka tunkari Halima ba ka ce wai yanzu kai ne masoyinta, bayan ka san da cewa Abdulrahim shi ne mijinta. Kaga kuwa idan ba da ɗan dammu ba miye za a kiranka? Tun farko sunan ne naka yayi daidai da kai. Kai da Allah dube ka da zubinka kamar na shaiɗan. Tun farko na zata kai tsohon kirki ne, ashe malalacin tsoho ne, domin idan ba malalacin tsoho ba ba wanda zai tsayawa a gabana yana faɗa min wannan maganar garas-garas.
Mutumina, na ga kamar fa ɗan dammu yana son haukacewa, domin idan ba hauka ce ta cimma ɗan dammu ba, ta yaya za a ce yanzu yana maganar Halima ƙanwar manya bayan ya san yanzu mata ce a gurin Abdulrahim? To yanzu ni miye kake son in ce maka? Domin ka san ni ba ruwana da gayyar arna a idi. Domin idan ba gayyar arna a idi ba, ai wannan abun ba zai zo a hakan ba. Ka san da cewa ɗan dammu mahaukaci ne na gidi. Don haka idan ba mahaukaci ba waye zai yi wannan? Bayan ya san da cewa Halima yanzu mata ce a gurin Abdulrahim kuma ya zo yana yin maganarta. Kawai abun da ya kamata a sanar da shi cewa aure sunna ce ta ma'aiki, sannan aure ba wasa ba ne. Don haka ya kama jikinsa ya ga tsawo a wuri ɗaya.
Kai munafukai, ai dama ku ne hasidin iza hasada, mi kuke wannan zance? Na san munafuci na ne kuke yi, 'yan bayan munafukan banza, munafukan wofi.
Dube ka da kai wani ɗan dukununu da kai, duka ka bi ka yi ɓaɓurketin ɗin yarinya, ka yi disappointing ɗinta, sannan ka ɓata mata future mara kan gado da kaiya, ga ka baƙi, ga ka mummuna, kuma ga ka jahili, har ka zo kana ce ma wasu mutane munafukai. To gaskiya Malam ɗan Dammu, a shawarata da kaiya, ka san aure nufi ne na Allah, sannan kuma ba wanda ya isa ya canja nufin Allah, shi yasa ka ji Hausawa suna cewa matan mutum kabarinsa. Idan har za ka ɗauki shawarata a nan shi ne abin da na gani ka haƙura, domin sam-sam yin jayayya bai dace da kai ba yanzun nan.
Gaskiya ɗan uwa, na ji daɗin wannan shawarar da ka bani, da ita ne zan yi amfani, sannan kuma ina roƙon Allah ya ba su zaman lafiya da ita da mijinta Malam Abdulrahim kenan, ya ba su kuma zuriya ɗayyaba. Sannan kuma ina jinjina wa babbar antin amarya wadda ta kasance tamkar uwa ce a gurinta, wato Hajiya Rahama mai dubun alkhairi, domin ita ta riƙa kowa da zuciya ɗaya, babu cuta babu cutasassuwa. Hajiya Rahama kenan, babbar antin amarya Amira mai dubun alkhairi. Ka faɗi dole ne zuciyata ta yi sanyi, domin Hajiya Rahama ta daban ce ko a cikin mata ɗaya ce tamkar ya dubu. Ina mata fatan alkhairi ni ma da wannan ne nake roƙon Allah ya sa duk abin da ya kasance tsaiko a gurinta to tsaikon ne ya kasance mata alkhairi. Allah ya biya ta da alkhairin da take yi. Ɗan kwali cikin kurawunna, Hajiya Rahama mai dubun alkhairi baya goya marayu. Allah shi ƙara wa miki lafiya da nisan kwana mai amfani. Babbar antina kenan Hajiya Rahama Amira mai dubun alkhairi. Duk yadda mutum ya kasance idan har ya iya ƙulle-ƙullensa, to ke kuma kin iya warwara. Don haka duk yadda mutum ya zaburo in har ya kai shege to ku bar shi, shi da kansa zai komawa. Tunkarar antinmu ba mutum ba ko aljan yana shakkun hakan. Don haka ki wuce gaba, idon maƙiya ba zai miki komai ba da yardar Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa masoya maza da mata. Da fatan dai wannan abu da muke kawo muku yana ƙayatar da kuwa.
Don haka muke roƙonku ku taimaka ku yi mana subscribe zuwa ga YouTube channel ɗinmu mai suna Madubila TV. Kada ku manta, wannan YouTube channel ɗin mallaki ne ga mawaƙi Abba A. Dange. Don haka muke shirye a koda yaushe domin kawo muku abin da zai ƙayatar da ku kuma ya sa ku nishaɗi.
Don haka ba nan kaɗai mun ka tsaya ba, muna yin waƙoƙin siyasa da na aure da na birthday, haɗi da na jinjina da kuma na sarauta. Ga duk wanda yake da buƙatar ɗaya daga cikin waɗannan, sai ku tuntuɓe mu ta lambobin wayarmu. Daga kuma ƙarshe muna roƙonku da Allah ku taimaka ku yi muna subscribe zuwa ga YouTube channel ɗinmu mai suna Madubila TV. Fatan alkhairi zuwa gare ku masoya maza da mata. Allah ya bar mu tare.